Duk sanda na bar gidan nan, in dai ba wata lalura ba ce, kada ki kira ni sai lokacin da na kira ki da kaina.
Insha Allah zan kiyaye.
Sa'an nan kuma kada ki kira duk layukan da nake da su. Na keɓe miki wani layi wanda idan kina buƙatar magana da ni, shi za ki kira ni ko kuma ni zan kira ki da shi.
To idan kuma kiran ya kasance ta lalura ce fa?
Alright. Ki kira layin da na keɓe miki. Idan baki same ni ba, za ki iya bar min saƙo a ciki, zan karanta.
Ke wace ce?
Ke? Kin san wayar wanda kika kira kuwa?
Ke ya kamata in tambaya, ke kin san wayan da kika ɗauka?
Wa kike cewa hubbi? Shegiya 'yar iska, tsinanniya, matsiyaciya. Wace ce ke?
Ke sakaran ina ce? Wa ya faɗa miki ana bibiyan ɗa namiji? Duk wacce kika ga ta kira mijinki, to tabbas ya san da zamanta domin shi ya ije ta.
Kina nufin ke ma Al'amin ne ya ajiye ki?
Ki daina shakka.
A ina ya ajiye ki kenan?
Cikin zuciyarsa, da ina kike zaton zai ije ni?
Ke har kin isa mijina ya ajiye ki a cikin zuciyarsa?
Da sannu za ki san ko ni wace ce. Wata rana zan tako har inda kike in zo gabanki in faɗi masa ina son sa fiye da soyayyar da kike nuna masa.
Okay. To bara na faɗa miki, idan za ki zo ki tabbatar kin taho da likkafaninki, domin wallahi muddin kika shigo cikin gidana gawarki za a fitar. Duk ran da tsotsayi ya sa kika shigo min cikin gida, wallahi tallahi sai na kashe ki.
Dan kin kashe ni sau ɗaya ba za ki taɓa huce haushinki ba, dan ni na riga da na kashe ki so ba adadi.
Ta yaya? Me kike nufi da hakan?
Duk sanda muka yi arba zan faɗa miki ko ni wace ce.